Abin da suka sani illa Ganduje ya rasa, Madugu ya samu. Ka sani muna sana kar muke, 'yan binni ne mu kuma wayayyu ne mu. Har ka gwamnatin nan taka anan din mu take wallahi, mu 'yan jihar Kano. Su da suke abin a hannu shi yanzu bana baya baka fashin baki, wanda sati mai zuwa in Allah ya kai mu zan zo in sake cikakken in fito da abubuwa da yawa na hukumar haraji. Bayan hukumar haraji akwai hukumar research and documentation. Da na san abubuwan da ya fara wannan hukumomin, za mu fito mu baje haja, mu faɗi da abin da ya kamata a garin nan, al'umma da su kalli gwamnatin nan a tsirara. Sunana Ambassador Mansur Haruna Dandago, hadimi a gidan His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Babban abin da ke tafa da ni, na zo in sake jaddada wa wayannan mutanen 'yan Kwankwasiya wayanda ba sa ji ba sa gani, ba su da wani abu sai dan Musa. Na in gaya musu cewa a baya wannan gwamnatin tasu ta Kwankwasiya na ba ta ƙalubale. Kalubalen da na bata shine cewa na a dubo, a zaga, a nemo aiki na 5 billion, naira biliyan 5, a gaya min wannan aikin kowanne ne wanda complete an gama shi. Wayannan mutanen ba su iya kawo mun ba, ba zagi ba, ba suka ba. Mu muna da tarbiyya, muna da tsari. His Excellency da Nasiru Yusuf Gawuna ya ba mu tarbiyya, ya kuma gaya mana kan mu ci mutuncin wani, kan mu zagi wani, kan mu soki wani. A'a, adawa ce, siyasa ce, ya halatta in yi Kwankwasiya, ya halatta ka yi APC, wannan i kaza, a duk inda ka ga dama ka yi. Dukkanin mu siyasa ce ta haɗa mu, ba rigima ake ba, datigen bane ba.
Eh to, amma dai abubuwan da suke faruwa ana ganin kamar fushin kaza ne yake hucewa akan dami, saboda kuna ganin iyayen gidan naku suna ta zaizayewa.
Wallahi kamanninka tunaninka haka suke, haka mai gidansu yake. Da ya samu lasifika ina jin zagayi suke yi, sai ka je yana ta hawa da sauka daga layi, yana faɗa abin da ya ga dama, ba abin da bai faɗa ba. Ni ina so in gaya wa ɗan Kwankwasiya cewa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kana da tarbiyya, kana da mutunci, ka fito daga gidan manya, gidan asali, fahimtar mu da kai. Bara in ba gwamnatin ka shawara, ka yi haƙuri. Wannan kalmar da ake cewa tsaya da kafar ka magana ce fa ta gaskiya. To ni ba cewa zan yi ka tsaya da kafar ka ba tunda tsoro kake ji, amma bara in gaya ma.
Gwamnan ne ke jin tsoro?
Ba alaji, tsoro yake ji kar Madugu iwa ya kada shi. Allah ne ya dora ka. Duk wani fahari da wani zai, duk wanda ka sani tun da kan shi kansa mai girma Alhaji Muhammad Abu Karim, Allah ji kansa da rahama, shi ma wasu ne suka dora shi. In ka taho su Rabi'u Musa Kwankwason da Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma dora shi akai. In duk haka haka haka, follow by follow by har tabo kansa. Alhaji, ba magana ce ta wani ya ɗauka, Allah ne ya dora ka, sala sila suka zama.
Ku ne kamar inda jam'iyyar ku ta kama da wuta, so kuke ku gaisu ma.
Ba wata kama da wuta zance zance da siyasar marti, amma bara in yi musu maganganu da nake so in ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mai girma gwamna, ina so in baka ƙalubale. Kalubalen da na baka, ka sani muna sana kar muke, yan binni ne mu kuma wayayyu ne mu. Har ka gwamnatin nan taka anan din mu take wallahi, mu yan jihar Kano a nan ɗin mu take. Ni dai Ambassador Mansur Haruna na bibi gwamnatin nan yadda ya kamata. Musamman zan ɗauko maka akan harkar haraji. Harkar haraji, mai girma gwamna, menene a ce executive chairman ɗan Kaduna, sakatare ɗan Kaduna, darakta ɗan Kaduna? Ce maka aka ba mu da masu amana, ba mu da ƙwararru ne, ko wayan a ci ne aka kori da kai daga
waɗannan mukaman da ka faɗa daga Kaduna aka ɗebo su?
Alhaji, duk waɗannan mutanen 'yan Kaduna ne. In ka je hukumar haraji ba Kaduna Kaduna na Kano Kaduna ce ne. Wanda ka ɗauko ka bashi wannan dama, alhaji, muna zargin ka tsakanin su da 'yan Rufai akwai abubuwa, akwai issue. Zan zo in faɗa, na faɗi wannan idan a gyara. Ka sani mu 'yan Kano muna da wayewa. Me dalilin za a ci ɓangaren irin wannan duk wata badakala muna zargin a hukumar haraji take, kuma wallahi anan ɗin mu take, muna sanar da komai, muna da abubuwan a hannunmu. Mutanen 'yan Kwankwasiya da ba sa ji ba sa gani ba za su gani ba, amma shi gwamna ya san yaran da nake gaya masa, su 'yan harajin sun sani, jami'an gwamnatin sun sani. Wannan na baka highlight ne dan uwa Rano. Zan zo idan fa ba a gyara ba ko kuma ba a ɗauki mataki akan abubuwan da ya kamata ba, to zan zo in ba da fashin baki.
Ayo, ai kamata yi kai korafi idan har ba a riƙe amana ba, amma ba da
To ina amana take? Alhaji, ai magana Kwankwasiya ana magana da can amana a baki, a aikace kuma babu ita. Dan uwa Rano, mu gaya kan mu gaskiya, wallahi al'azima in ka cire Madina babu inda nake sama da Kano. Wallahi ba zan bari a cutar da Kano ba. Wannan gwamnatin abin da ke wa Kano ba za mu bari ba, dole ba za mu lamunta ba. Mu zo mu gaya gwamna gaskiya. Zancen street light da ake yi, an faɗi a nawa aka yi kaza, nawa ka karɓa, nawa ka kashe, me kai? Ba abin da aka yi wa jihar Kano sai ta baya da aka yi.
To ku ji da matsalar cikin gida da take damun kuma na gashi nan.
Mecece rigimar mu a cikin gida?
Gashi nan Ganduje ma ya sauka.
Yawa, to abin da nake so in yi maka magana akan Ganduje, Alhaji, ai mu gode wa Allah. Duk wanda yake jam'iyyar APC ya gode wa Allah, mu ni'ima ce. Kuma ka sani Eh wallahi.
Saukar tasa?
Ai fa amma bi ne maka rabbuka fadis.
Amma dai 'yan Kwankwasiya murna suke, suna ganin su aka sharewa.
Wayannan mutanen suna ji ne suna gani? Ba fa sa ji ba sa gani, sun wa kansu suna ba san abin da ake a siyasan nan ba alaji. Ba fa abin da suka sani illa Ganduje ya rasa, Madugu ya samu. To mu so muke Ganduje ya samu, Madugu ya samu, tarbiyyar mu kenan.
Bara in gaya ma dan uwa rana, wannan saukar ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje nasara ce a gun duk ɗan APC. Kowa ya kai, ku kwantar da hankalinku, ku nutsu, wannan alkhairi ne a gare mu. Ina tabbatar muku za ku ji abin alkhairi da zai biyo baya. Mutumin nan da yake aikin Allah, mutumin da yake hidima ga Allah da manzo Allah, mutumin da yake hidima ga jama'a, mutumin da ya tsaya kan addinin musulunci, mutum wannan manta Allah zai turta, Allah baya turta aikin mai haƙuri da gaskiya.
Amma kana ina aka zarge shi cewar akwai zargin badakala ta waɗansu?
To ai gadariyan nan fa an yi Kwankwason nan fa an fito, jarida ta buga zata akwai biliyan 10, akwai biliyan 10 da ake ka duk babu abin da baka sani. Me ya same shi? Su da suke abin a hannu shi yanzu bana baya baka fashin baki, wanda sati mai zuwa in Allah ya kai mu zan zo in sake cikakken in fito da.